Zagi mai ƙafiya da mutane suke tunanin Musa Mai Sana'a ya yi wa Hamisu Breaker. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda da yawa masoya Hamisu Breaker suke ganin an ci mutuncin wannan mawaƙi sakamakon wata magana da Musa Mai Sana'a ya faɗa, shi ne dalilin da ya jawo kace-nace tsakanin masoya Hamisu Breaker da kuma masoya Musa Mai Sana'a. Suna ganin zagi ne kawai, ba zai fito ya zage shi ba ta farat ɗaya, sai ya biyo ta wannan salo shi ne ya zage shi. Ta inda a cikin wani fim ɗinsa yake faɗar wata magana. Dalilin wannan magana shi ne ya jawo da yawan mutane suke tunanin Musa Mai Sana'a kawai wata baƙar magana ya yi ƙudurin faɗa, shi ne ya faɗi wannan magana. Duk da dama dai mun san duk wani ɗan Hausa ya san ana karin magana irin wannan wanda Musa Mai Sana'a ya yi. Kuma duk wanda ya san Musa Mai Sana'a ya san mutum ne mai yawan barkwanci, ko a fagen aiki ko ma ba a fagen aiki ba. In dai ka san Musa Mai Sana'a, mutum ne mai yawan barkwanci. To, da wannan muke gaya wa masoya na Hamisu Breaker da masoya Musa Mai Sana'a su mayar da wuƙar. Duk wanda ya zaro wata wuƙa, to ya mayar. Abin dai da Musa Mai Sana'a ya faɗa bai yi da niyyar cin mutunci ba ko ya ci zarafin wato Hamisu Breaker Ɗorayi. Kawai ya yi ne cikin wasa, kuma ya faɗi maganar ba tare da tunanin wai ko zai ci zarafin wani ba ne. Babu wannan. Muna ƙara ba wa masoya waɗannan mutum biyun duka haƙuri. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.